Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein. Ban fito don girman kai ba, ban fito don barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zam da kisan gilla da ni da dukkan yayana. Husaini ɗan manzan Allah a Karbala ran Ashura.
Ban fito don girman kai ba, ban fito don barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini ɗan manzan Allah a Karbala ran Ashura.
Farko da Allah zan furta sauti aji na awaƙina. Ya rabbi dan Sayyida Zainab da ke ta miƙo ƙoƙo. Dan Sakinatu domin Kasim a ƙara hasko ƙirjina. Sannan abin tsarkin niyya ne baituka kan Ashura. Komai akwai hikima tari in kai ka tsara shi Rabbana. Me ya fara aka kisan gilla ta Imam Hussein ɗan manzona? Laifin da ya yi a filin nan yau ‘yan uwa shi nake nema. Me ya kai aka yi markisan gilla a Karbala ran Ashura?
Ban fito don girman kai ba, ban fito don barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini ɗan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Kafin na fara awaken nan, ku raka ni in miƙa jajena ga wanda shi na riƙe tsani zuwa gidan ɗaha manzona. Bazar sasidi nake motsa alƙalami fa awaƙina, Sayyid Zakzaki Abban Ahmad mai maulidi mai Ashura. Na zo a ban izini malam, zan sake ko saƙona ga al'ummar manzan Allah, su ji ni gashi awaƙina. Saƙon Hussein da fitowarsa Madina, Makka zuwa Mina, ya karkare tafiya tasa a Karbala ran Ashura. A shekara 61 bayan da ɗaha ya yi hijira, bayan kisan gillar da aka yi wa Alhassan ɗan Azhara, Husaini shi ya fi cancanta ya hau khilafar manzon tsira. Lokacin faɗin duniya babu ɗan Fadima shi ya saura. Na uku ne a cikin 12n da an wasiya ga al'umma. Ranar Gadir ya yi bayanansu kalifofi annabin rahama.
Nauyaya biyu in ji manzonmu, bayansa ya bar wa al'umma ƙur'ani littafin Allah, sai a halin manzon tsira.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini ɗan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Ba sa rabo su bin ya ce suna a ɗan fara da juna. Baka gane littafin Allah sai gun iyalin manzona. Su sun ka gado dukan ilimi da ma ɗabi'u na manzona. A lokacin da Imamu Husaini na Madina gidan tsira, Mu'awiya shi ya ba da guba kisan Hassan ɗan ma'aikina, domin kawai ya riƙe mulkin ita duniya rumfar kwana. Ya shirya ɗansa ya hau mulki makwafin kalifan manzona. Da man sun shiga addinin manufarsu ce ga ta nan ƙarara.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini ɗan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Yazidi shi ya haye mulki matsayin khalifan manzona. A Dimashka nan ne mazauninsa yake tawalli da addina. Ga Husaini can hujjar Allah a Madina birni na manzona, yana karantar da addini da nuna da hanyar tsira. Yazidi tun asali nasa bai riko da hanya ta manzona. Fasikin mutum daga kagan shi cikin giya yake ta zina, kisa da ƙwace da zalunci. Matsayin khalifan manzona ya auri ya da uwa ta, ana gani gashi nan ƙarara. Wannan ya sanya mutan Kufa suka yi nazar da tunani ma, ga Husaini can hujjar Allah an bar sa an riƙe wannan ma. Suka nuna addini za su yi, ba sa biyar wani ba shi ba. Suka tura duka wasiƙunsu zuwa Madina biɗar tsira. Suka ce Husaini ya cece su, za a canja wannan addina, ya zo ya shiryar da al'umma bisa tafarki na manzona. Ku ne kaɗai kuka san hanya, ka zo ka cece mu maulana. Nufinsu ne ya taho Kufa su bi shi shugaba su tsira.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini ɗan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Saƙonsu ya yi yawa tari zuwa wajen ɗan manzona, domin biɗar maslahar umma da nuna hanyar addina. Husaini ya amshi roƙonsu, zai zo ya shirya su addina. Farko ya aika wakilinsa Muslim ya je ya gano ƙarara. Muslim ya je shigarin Kufa, aka mishi tarba ta ban girma. Jama'a suka yi marhaba nasa, Bai a ake masa tokun jima. Muslim ya aika wa Husaini ya taho, da gaske suke yi ma. Husaini domin biɗar maslaha ya bar Madina gidan tsira. Da shi da duka iyalansa da ‘yan uwa da sahabbai ma. Ranar da zai bar Madina ya je wajen ɗaha manzuna, kuka akan kabari nasa, bai so rabo da ma'aiki ba, amma fadan maslahar umma kakansa ya bashi ya hijira. Ya bar Madina cikin shauƙi, da jama'a na yin kuka. Ya bar Madina cikin kaskantar da kai fa yana kuka. Ya wuce zuwa Makka zai arfa, kafin ya zarce fa ba shakka, ashe Yazid ya yi wa kullum mai kisa a Makka suna ta jira.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Ranar 8 ga Zulhijja, Husaini ya gana an turo makisa su zau da jini nasa aka aba a cikin taro. Imam ya warware haraminsa ya bar fama kamar sauraro. An hana ɗan manzan Allah ya haji ɗan manzan tsira. Daga Makka ne ya nufo Kufa, Imam Hussein da iyalai ne, sai mabiya masu imani da sun ka gasgata zance ne. Yana bisa hanya ta ne, labari nan take je mai Muslim da Hani bin Urwa an kashe su tun sun kaura.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Imam Hussein ya tsaya zango, ya ta'aziyya ya yi kuka. Ya fahimci yanzu mutan Kufa sun juya imani duka, sun sallama sun bi Yazidu matsayin khalifa na mai Maka. Sun zaɓi nan duniya ɗaki, ba sa buƙatar gidan tsira. Nan take ya tara mabiyan shi, ya yi bayani su ji ƙarara, tafiyar gata canja alƙibla. Ya ce da su duk ku saurara, yanzu mutuwa muka fuskanta, amma bisa hanyar tsira. Mutuwa a tare da ni ku sani, a yau kaɗai ita ce tsira. Daga jan haka da yawan jama'a suka tarwatse wa Maulana, sai ‘yan kaɗan da iyalansa, jinin Muhammadu manzona, su sun kace masa labbaika, komai wuya komai kuna. Da su aka isa filin nan na Karbala ran Ashura. Yazidi ya tura sojojinsa, tun a hanya suke nema.
Da zuwan su Karbala filin nan suka zagaye su a sannan ma babatun gaba koko su koma diyan Muhammadu manzuna. Kwana 3 an hana su ruwa zuwa ga rana ta Ashura.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Tsakiyar da cikin rana a Karbala ran Ashura, cikin kishin ruwa da yunwa ne ‘ya'yan gidan manzon tsira su 70 da ‘yan kai ne da mabiyan su ku da lura, su ko sama da 100,000 sojan Yazid ran Ashura. Sai ko sahabban Imamu Hussein masu tsantsar imani suka ɗaura himmar fita domin su kara ɗan Sayyidul Kauni. Aka karkashe su gaba ɗansu cikin yaƙini da tsantseni, saura iyalan gidan kenan a Karbala ran Ashura. ‘Ya'yan gida suka fara fita kare Husaini fa ba wai ba. Rundunar Yazid suka yi wuta kisan su ba bisa laifi ba. Kasim Ali aka bar aunu an karkashe sa aran nan ba. ‘Ya'yan gida yau da babu, Abbas kaɗai shi ya saura. Abbas yana tsaye ko sai ga su kai na ta kawo kuka. Tana faɗi ya ƙauna ina biɗar alfarmaka. Ruwa nake so ka samu min domin na sha shi na bar kuka. Kwana 3 ban sha ruwa a Karbala ran Ashura.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Sai ko Abbas marikin tuta ya fita ba wani kokonto, burinsa nemo ruwa don rayuwar Sakina ta zai ceto. Ya ratsa gungun aduwansu ya ɗebo ruwa su kamar kwanto, sun tsara da hannayensa suka da mashi gasara. Abbas ya faɗa a ƙasa yana kiran Husainu Maulana, sun datsa hannaye na ka ga sun siya idanuna. Na so a ce na sake ganin fuskar ka don miye ban kwana. Ƙarshe Abbas ya cika ya bar Husaini shi ɗaya ne saura.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Imam Hussein da ganin wannan yasa ya ce ƙarshe ya zo, ya tashi ya nufi guntanti ya ce da mata kuɗe zazzo. Zainabu ko da ganin maula Imam Hussein tanti ya zo, ta ce hala baban kwana za ka yi wa ɗan manzan tsira. Imam ya ce maganar kenan.
Sai dai ku ɗau haƙuri Zainab, yanzu lokaci ya riske ni da zani je gun kakana. Na bar amana a hannunki ya Zainaba ta iyalaina, ki zama mai rarrashi gun su kai na yake ya Zahara. Suka yi ta kuka anan ya bar su shi Aba Abdullahi ya je gaban makiya Allah ya fara musu nasihohi. Ni ɗan gidan Ali ne ɗan Faɗima jikar Rasulallahi, mene muku da kuke neman kashe ni ranar Ashura? Suka ce ka miƙa mu bai'a ne ga shugaba in kokaki da mu kashe ka mu gana ma duban azaba ba sauƙi. Imam Hussein ya ce in dai akan hakan ne to naki, sai sun ka dinga ruwan harbi akan Husainin suna tsara.
Ban fito don girman kai ba, ban fito don barna ba, na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana, Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Imam Husaini yana neman mai taimako bai sama ba, yana ku taso masoyana ko ba ku ganni a yashi ba. Ga makiya sun danne ni da wuƙa wuya na suna girgo. Aliyu Sajjad ya amsa dan shi shi kaɗai ne saura. Yana faɗin labbaika Hussein gane nan ya abbana. Duk dai da gane maridi za ni taimaka maka babana. Imam Hussaini ya ce Zainab riƙe shi shi ne magajina, ta kunsa ne za a gane abin da aka yi ran Ashura. Wannan gabar da sanda na zo ta dole ne sai ne kuka. Sun yanka ɗan manzan Allah, jikin sama sun tattaka, sun ɗaura mata da yara a cikin mari har suna duka. Wayo niya manzan Allah a Karbala ran Ashura. Allah ka ƙara la'anta kansa mai kisa ɗan manzona. Yadir Ubaida da Umar ɗansa ardashin rufa mummuna. Ya rabe ƙara aminci kan Hussein da ɗansa Ali kenan, da dukkanin ‘ya'yansa da masu habban Maulana.
Ban fito don girman kai ba, ban fito don barna ba, na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana, Husaini dan manzon Allah a Karbala ran Ashura.
Imam waɗanda suka amsa kiranka su ma sun fama, amma siyan da aka yi muku ranar Kudus ranar fama. Mahmud da Hamid masoyanku Cikin kishi hadda yan wama, Ahmad ya zan samfurin Abbas, maliki na tuta a Ashura. An bubbuge, an doke su don sun riƙe hanyar tsira. Harbi da kariya ga ƙoƙonsu, izgili da zagi da makyara. Husaini karɓo masoyanmu domin isar faɗi mazara da dukkanin shuhada'u wanda sun ka koka da Ashura.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala Ashura.
Imam, ka duba masoyanku, karɓar ranar da zan ƙaura, yayin fitar wannan ruhi da za a kai shi gidan tsira, a kabari har zuwa mahshar, ko hana a ce an yi mun kyara. Shafi'u sunan masoyinku, shi yabo na kuyarera.
Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala Ashura. Ban fito da girman kai ba, ban fito da barna ba. Na fito neman maslaha da gyara dinin kakana. Ƙarshe na zama da kisan gilla da ni da dukkan ‘ya'yana. Husaini dan manzon Allah a Karbala Ashura.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.